Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro na biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda nan fa na ji hankalina ya kwanta, na tsaya a famfo na wanke jinin, sannan na shiga gida. Na iske ta a ƙufula tana jira na da bulala a hannunta. Kallo ɗaya te min na gane manufarta. Sai na fara cire a bayata, na zama tik daga ni sai ƙaramin wando. Ina kakkarwa na zo na durƙusa na miƙa mata cinikin. Ta karɓa ta ƙirga, sai ta harare ni ta ce, "Ina kika je aka ganki a mota ɗazun da magariba bayan ni ban baki kuɗin mota ba?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Nan fa ta sa ni a gaba da duka kamar za ta fitar min da rai. Ni kuwa ko kuka ma ba na iya yi. Da wahala te wahala sai nake fita inda askarawa suke kame don su kama ni, amma ba su kama ni ba. Sai daga baya na gane ashe ba sa kama masu talla sai masu bara. Don haka ina ganin su sai in wurgar da kayan tallar na yi wuf na fada cikin masu baran. Na ci sa'a kuwa ranan aka kama ni, aka kai mu sejin, wato kurkukun su kenan da ake ajiye waɗanda aka kama, ma'ana waɗanda ba su da takardar izinin zama. Madina ta ce da ita, "Yaya rayuwarki ta kasance a cikin kurkukun, kuma yaya Goggo Fatu ta yi da ta ji an kama ki?" Kaltun ta ce, "Ai babu wanda ya san an kama ni, sai dai idan ta ji shiru ban dawo ba ta shiga tunani, musamman idan ta ji labarin an yi kame a harami. Bata cika damuwa ba saboda ta san rigakafin da ta yi min, ta riga ta tsoratar da ni da zuwa Najeriya. Ta ce idan na yarda aka kawo ni Najeriya, yanka ni za a yi a filin jirgi. Ni kuwa na yarda, na ɗauka da gaske take yanka nin za a yi. Su kuma askarawa ba za su yarda su kai yaro ƙasarsu ba shi kaɗai, sai an haɗa da iyayensa. Don haka sai suka tambaye mu, muna da iyaye a nan Saudiyya? Sai muka ce musu a'a, saboda idan muka ce e, to za a saka mu a gaba a ce mu je mu nuna iyayenmu, sai a haɗa da su a kama mu a kai mu ƙasarmu. Da suka tambaye ni ina da iyaye, sai ni ma na ce babu, kamar yadda na ji sauran yaran suna cewa. Muna ta ajiye a cikin kurkukunsu har tsawon wata guda, sai da suka gaji da ajiyar mu sannan suka kwashe mu, suka kawo mu harami, suka juye mu, suka ce ga ɗakin Allah nan shine gidanku. Daga nan sai kowa ya kama hanyar gidansu. Ina komawa gida, Gwaggo Fatu ta ɗebo ashana da kananzir ta ce, duk sanda na sake bari aka kama ni ban arto gida ba, idan na ga ana kame sai ta zazzaga min kananzir da fetur a jikina, ta ƙyasta min ashana, ta ƙone ni ƙurmus. Kuma ko tsautsayi zai sa a sake kama ni, kada in sake in ce ina da iyaye, ko za a kashe ni ne In yi ta zama a kurkukun nasu har ƙarshen rayuwata. Na firgita matuƙa, na amsa mata da cewa to, gami da kyakkyawan alkawarin ba zan taɓa nuna ta ba. Dukan yau ya fi na gobe. Haka dai kullum a firgice a fargaba, kallo ɗaya za ka iya yi min ka tabbatar a gigice nake. Har na fara zama kamar zararriya, ina tafe ina lissafi. Na rasa meye nake yi mata na laifi, kuma me zan dinga yi mata wanda ba zan yi laifi ba ne ta daina dukana. A iya sani na duk yaran da suke talla a bakin harami ba su kai ni azama ba wajen sayarwa, haka babu yarinyar da take cinikin da nake yi. Kuma su ba a dukansu ko ba su sayar da kayansu ba, ba a taɓa su, ba sa damuwa sai su mayar gida gobe su zo su sayar, amma ban da ni yi nake yi kamar raina zai fita. Sai na sayar na koma na ƙaro na sayar, sannan nake kai ciniki ninkin ba ninkin uwar kuɗin, duk da haka ban tsira ba. Kaltum ta rushe da kuka. Madina ta girgiza kai yayin da ta ƙurawa Kaltum ido tana dubanta, zuciyarta cike da tausayi akan tausayin da take ji na dama ya fi na yanzu. Can Kaltum ta ɗago da luhu-luhun idanuwanta ta kalli Madina, idanuwansu ya yi musu jajawur, ta ci gaba da cewa, da wuya ta yi wuya, shekara ta zagayo na fara wayau ina tunanin mafita, sai na ga babu wata mafita wacce ta wuce in wuce in koma kurkukun ƙasan in zauna shine kaɗai salamata, saboda kurkukun akwai ɓangaren yara zalla a inda ake ba mu duk wani abin daɗi da ko a gidanmu ba za mu ci shi ba. Shinkafa ne da daƙwalen kaji da taliya, makaroni, lemu iri-iri, nono, madara, zuma, ga gurasa, kankana, lemu, ayaba, abarba, gwanda, salat, kabeji da dai sauransu. Baya da wuraren wasa da lilo iri-iri. Wata rana na ji labarin ana kame a wata unguwa, tuni na zubar da kayan talla na na nufi wajen. Na samu fili na zauna ina bara, da ne sa'a sai suka gano ni, suka kuwa zo suka cafke ni, suka tafi da ni. Na shafe wata 2 cif a wannan kurkukun. Ina walwalata tare da sauran yara har aka yi ƙaramin sallah muna can suka ba mu kayan sallah kala bibbiyu. Madina ta ce, atamfofi ko leshi? Kaltum ta yi dariya ta ce, Larabawa ai ba sa saka atamfa ko leshi, dogayen riguna ne da ɗan kwalin sai riga da siket ko wanduna jeans wanda za mu saka daga ciki sannan mu ɗora a baya daga sama. Mu ci, mu sha, mu yi wasa, babu duka babu zagi, sai dai muna leƙa wata 'yar huda muna ganin ɓangaren marasa kamun kai da aka kamo su ake ta faman duka. Madina ta ce, kullum sai ai ta zane su? Kaltum ta ce, a'a, duk sanda aka kama wata marar kamun kai sai a saka ta a wani ɗaki wanda aka sassaƙale bulalai saƙo-saƙo. Bulalan an jona su da na'urar lantarki ne. Ana saka mare kamun kai guda ɗaya sai a fito a barta a ciki sannan a kunna na'urar. Makunnar yana ta waje ne. Kankace kwabo bulalan nan sun hau aikinsu na duka ciki da waje. Duk tsalle-tsallenta haka za ta yi ta ji ko kwanciya ta yi dukan ya same ta. Abunka da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Daga sanda bulala 80 ta cika sai injin ya mutu da kansa, ma'ana bulala 80 hukuncin zina kenan. Ana kiran ɗakin da suna zanzana. Madina ta tagumi ta ce, ikon Allah, ka ji ƙasar da ake shari'a ake hukunta masu zina ba kamar ƙasarmu Najeriya ba, wanda a wani ɓangaren ma zina ta zama abin kwalliya ne. Yaya ake yi da marasa kamun kan idan an gama dukansu? Na san mafi yawancinsu 'yan Najeriya ne ko? Kaltum ta girgiza kai ta ce, cikin ikon Allah kuwa ban taɓa ganin an kamo baƙaƙe ba sai irin ƙananan mutanen nan wato 'yan Asiya kamar Indonesia, Malaysia ko Indiyawa. Idan an gama dukan ɗaya sai a fito da ita, a shiga da ita kuma Su yi ta kuka suna ta ihu. Daga nan su ma sai a kwashe su, kowace a kai ta ƙasarsu bayan an ɓata mata fasfot ɗinta. To yaya aka yi da ke a kurkukun nasu, tunda ba za ki taɓa yarda ki nuna gidanku ba? Kaltum ta ce, tsoro kala-kala ya hana ni in nuna. Na ɗaya, ina tsoron in kai su wajen Gwaggo Fatu a kamo ta, na san na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Haka kuma ina tsoron dira a filin jirgin Najeriya, ta ce za a yanka ni, don haka na ƙi faɗa ina da iyaye. Suka gaji da ajiyar mu suka kai mu bakin harami suka ajiye mu. Sauran yara suna ta murna sun zo gida, ni ina baƙin ciki an raba ni da kurkuku. Inda ba a duka na, ba a ɗaure ni, ballantana talla. Haƙiƙa ta gana min azaba iri-iri, bata zuba min kananzir ta ƙona ni ba, amma ta ƙyarta min ashana, ta ɗanɗana min a hannayena da ƙafafuwana, bayana duka, da ɗauri da kwanan banɗaki. Ta shaida min cewa ai ta ji labarin har wajen kamen ma ni nake zuwa, da kaina nake kai kaina, don ta san ba a kama masu talla sai dai masu bara. Haka ake ta yi kullum sai wahala da azabtarwa har na cika shekara 12 a duniya, wato shekarunmu 4.5 a garin Makka. Na gaji da duka sai na sake zuwa wajen masu kame suka kama ni a karo na uku kenan. Wannan karon kuwa na haɗu da wasu yara sa'annina wanda su ma irin matsala ta ke gare su. Muka yanke shawara mu nuna iyayenmu a kamo su a kai mu ƙasarmu kawai ko ma huta da wahalar duka. Na sanar musu da cewar kakata Gwaggo Fatu ta ce yanka mutane ake yi a filin jirgin Najeriya. Suka ce ƙarya ne, tsoratar da ni kawai Gwaggo Fatun take yi. Don haka ana tambayar mu muna da iyaye, mu mu uku muka ce eh muna da iyaye. Sauran da suka ce ba su da iyaye aka dawo da su bakin harami aka zube su. Mu kuwa da muka ce muna da iyaye, kowace aka haɗa ta da askarawa bibbiyu da mota don ta nuna gidansu. Tiryan-tiryan na kai su gidanmu, ashe labari ya kai kunnen Gwaggo Fatu tun kafin mu ƙaraso ƙofar gidanta cewar an ganni da askarawa. Tabbas waya aka doka mata, don haka ta shige cikin tankin ruwa, a nan suka zaƙulo ta. Aka kwaso mu da kayanmu kwacokam. Hajiya Isra da ‘yarta Ahalan na kuka, mu ma muna kukan rabuwa da su. Aka tafi da mu wani kurkukun ba wanda aka kai ni ba. Wannan wanda aka kai mu na masu tafiya ne, don haka yara da manya a haɗe suke waje ɗaya. Tun a kurkukun Gwaggo Fatu ta fara dukana, zagi babu adadi, ko abinci na karɓo sai ta ƙwace ta ce ba zan ci ba. Kwananmu 3 ban ci abincin kirki ba, lauma ɗaya ko biyu sai ta faki idon ma'aikatan ta fizge abincin ko ta ci ko ta zubar. A rana ta huɗu aka kwashe mu, aka kai mu filin jirgi na Jidda, daga nan sai aka saka mu a jirgin da zai kawo mu Najeriya. Yayin da farin ciki ya lulluɓe min zuciyata, su Gwaggo Fatu kuwa suka ɗau kuka da kururuwa, kai ka ce lahira za a kai su da ransu. Ba na farin ciki don zan je in ga iyayena ko kaɗan ban tuno su ba. Farin ciki na ɗaya ne, zan ga Daɗi, zan ga Mashkur ɗansa abokin wasana. To daga nan sai ƙannena guda biyu, Ammani da Yasmin. Sai da na dawo na ga mamana ta sake haihuwar 'ya'ya guda biyu, Muhammad da Ishaq. Madina ta tambaya, ya kuka kasance da Gwaggo Fatu a Najeriya? Kaltum ta sharce hawayenta ta murmushin ƙarfin hali ta ce, Gwaggo Fatu ta shaida wa iyayena abin da na jawo mata kenan, cewa da gangan nake zuwa wajen masu kame har suka kama ni na nuna ta. Duk da irin hilimin kuɗin da na nemo mata har tsawon shekara 4.5, amma sai ta ɓoye. Ta ce ba mu samo komai ba, don haka kuɗin gonakin babana, dabbobinsa da ta sayar sun mula, ba za ta biya ba.
Ta ce wai ba na tsinana mata komai a can sai kwanciya, yara ƙanana suna neman kuɗi waɗanda ma ba su kai ni girma ba. Babana ya shiru, ya san halinta, amma sai ya biye mata, ya yi ta zagina kuma ya ba ta haƙuri. Sai dai duk wanda ya kalli jikina ya san shatan duka ne a ko'ina, wuyana, hantsena, hannayena, tsintsiyar hannuna da ƙafafuwana duk sun ɗashe, sun yi jajawur saboda ɗauri. Abunka da farin mutum, a lokacin na fi haka fari sosai. Haka Daɗi yana gani na ya tambaya ya ce, "Kaltum, me ya faru da wuyanki da bayanki haka? Amma wannan shatan duka ne ai, wa yake dukanki haka?" Wannan amsan ta gagari iyayena balle ni. Sai ita Gwaggo Fatu take bayanin cewa ai ba ta jin magana, a garin tsalle-tsallenta take kakkarcewa. Ai idan mafaɗin magana wawa ne, majinta ba wawa ba ne, sai dai suka ƙyale ta a haka, amma ba su yarda da bayaninta ba. Kowa ya san shatan duka ne a jikina, duk illahirin kayan da kika sani waɗanda Hajiya Isra ta saya min, da gwalagwalai, sarƙa da 'yan kunnaye da zobuna har da abun hannu na gwal, duk ta kwashe bata bani ba. Hatta ɗan wando na pant idan na saka sai ta kira ni ɗaki, ta sa na cire, ta ce wai ba nawa ba ne, nata ne. Kaya kaɗan ta bar min, ta haɗa hilimin dalolinta ta sa a mota aka kai ta Zangon Daura. Bayan ta shafe wata guda cir a gidanmu, banda 'yan tsummokaran da ta haɗa iyayena da ƙannina, wato gumama, babu abin da ta ba su. Wai shi ne tsarabarsu. Madina ta ce, "Amma wannan matar makira ce, ba ta da tsoron Allah, yanzu ina za ta kai haƙƙin dukiyar mahaifinki da ta danne na gado? Yaya rayuwarki ta kasance kuma a Kano tare da iyayenki?" Kaltum ta ce, kamar yadda muka saba, sai kunyar da iyayena suke ji ta ƙara ƙaruwa, rashin kulawar ta ƙara daɗuwa, ba sa hira da ni, ɗakina ni da ƙannena daban, idan na gaishe su da safe har dare babu mai sake ce mun uffan. Na san aiki na wanke-wanke da shara da yi wa ƙannena wanka. Ina tashi nake kama aikina, ba sai an saka ni ba, saboda na saba da aiki har ba na son ma in zauna. Mamana kuma ita take dafa abincin safe, rana da na daddare. Madina ta ce, ba a cikin gidan su Mashkur ɗin take dafa abincin ba, har kuma kuke samu, ko an raba muku girkin ne saboda kun yi yawa yanzu? Kaltum ta ce, ai a lokacin su Mashkur sun tashi daga Kano sun koma Abuja. Dadi ya yi arziki ya ninka na da, sun wuce zama a irin wannan gidan yanzu. Gidansu na Abuja tamkar aljannar duniya, ga motoci kala-kala. Madina ta ce, sai suka bar muku babban gidan, ku kuma kuka bar bas kwata ɗin. Kaltum ta ce, idan ta Daɗi ne babu damuwa, zai iya barin mu mu shiga mu zauna, amma matarsa Anti Salaha ba ta da kirki, ba za ta yarda ba. Sai wata 'yar uwarta tsohuwa mai suna Iya Altine, ita ce take zaune a cikin gidan, tana sharewa tana gogewa don kada a bar gidan ya lalace, saboda suna daɗewa ba su zo hutu ba. Dadi dai ya fi zuwa akai-akai, ba kamar Mashkur da mamansa ba, sai sallah ko bikin 'yan uwa, da yake su dukkaninsu 'yan Kano ne. Mu dai muna zaune a Baskwata, sai ma rashin jin daɗi da ya ƙaru, saboda a yanzu ba sa gidan. Bare mamana ta dafa musu abinci su ci, har mu ma mu samu mu ci. Mu ke cefanenmu, mu auno abinci sannan mu dafa, don haka daga masara sai gero, shinkafa jifa-jifa muke iya saye. Ga uwa uba duk gonakin da ake nomawa mahaifina karkatakaf Gwaggo Fatu ta saida su. Ba ma samun ko ƙwayar masara ɗaya daga gona, sai dai mu auno daga albashinsa. Sai 'yar kyautar da Daɗi yake yi masa akai-akai idan ya zo. Tunda ta abin da za a ci ake yi, babu wanda ya yi tunanin a saka ni a makaranta.
Da ƙanwar mahaifiyata ta zo, wato Goggo Joɗa daga garinsu Kamarun, sai na bi ta muka tafi can na zauna da ita. Hakika na ji daɗin zama a ƙasar kuma na sake sosai. Ina ta walwalata a cikin dangin mahaifiyata, suna so na sosai, duk da ƙauye ne, talakawa, Fulani ne, amma komai ya wadata, ga abinci iri-iri, ga ruwan famfo, ga wutar lantarki. Duk wasu labaru da tarihin rayuwata da ta iyayena da yadda suka haɗu aka yi auren, da yadda zamana ya kasance a hannun Gwaggo Fatu ina yarinya, duk Gwaggo Joɗa ta faɗa min. Ba don ita ba da ba zan san komai ba, saboda da mahaifana ba sa hira da ni, amma mahaifiyata tana hira da ƙanwata, tana faɗa mata komai. Na ja bakina ne gum, ban faɗa musu irin azabar da Gwaggo Fatu ta gana min a Saudiyya ba, sai dai duk sanda na cire rigata zan yi wanka, kowa ya kalli bayana sai ya tambaye ni wannan shatan menene haka. Kuma har rana irin ta yau ina ƙwaƙulo robar wayan duka da ta shishshige cikin naman jikina. Wata na 3 cir a Kamarun, sai kwatsam na ga babana da direban Dadi a mota sun zo ɗauka na, wai Dadi ne ya turo su. Su zo su tafi da ni Kano, an samar min makarantar sakandire. Rabi boko, rabi arabiya ce. Ba da son raina ba na baro Kamarun na dawo Kano don ba na jin daɗin gidanmu, musamman da su Dadi suka ƙaura zuwa Abuja, ga tsananin rashin abinci. Na iske Dadi a Kano, ya kira ni sannan ya kira babana. Mamata muka zauna a gabansa a ƙasan kafet. Ya fara bayani ya ce, na yi matuƙar baƙin ciki da na dawo daga tafiya, aka ce min an cire Kaltum daga makaranta, an tafi da ita Saudiya neman kuɗi. Na ji tamkar in fasa ihu saboda takaici. Yadda kuka tauye wa yarinyar nan haƙƙinta, kuka tauye mata rayuwarta, gashi dai yanzu ta dawo ba damar mayar da ita aji 3 na firamare saboda ta riga ta girma. Inda Allah ya rufe asiri ta shiga makaranta a can, ta san Ƙur'ani, ta san baƙi, za ta iya karanta Larabci a duk inda ta gani. Haka duk abin da aka faɗa mata da Larabci shine na ga ya dace a samar mata sakandare wacce ta haɗu da Arabi da Boko. Sai ƙwaƙwalwarta tafi daidai saboda har yanzu ta iya karatu da rubutun boko, don haka ta je ta gurgura ta tsinci abin da za ta iya tsinta. Daga ƙarshe ya roƙe su, Allah annabi su bar ni in yi karatu, kada su sake cire ni su ce za su kai ni Maka ko zancen aure. Ni kuma ya yi mun faɗa da cewa na mai da hankali na yi karatu, musamman ta ɓangaren boko wanda shine ban iya ba sosai. Muka yi masa alkawarin za mu bi dukkanin abin da ya faɗa mana. Makarantu uku na shiga, makarantar boko na safe, ta Islamiyya da yamma, sai kuma ta dare karatun hadisi ake da tauhidi. Na yi baƙin jini a wajen 'yan makarantan saboda na fi su ƙoƙari, ni ce ƙarama a ajin, manyan ciki zabga-zabga, 'yan mata su ma na fi su ƙoƙari domin kullum ni nake karatu da Larabci, malamin yana fassara musu. Duk inda aka buɗe daga cikin kowane littafi sai ki ga na iya shi, saboda an daɗe da koya min a Makka. Hakan ya jawo min farin jini a wurin malamai, kwacokan ɗinsu suna sona, wasu ma daga cikinsu so irin na soyayya suke nuna min, yayin da hakan ya jawo min tsananin baƙin jini a wajen ɗalibai, kwacokan ɗinsu sun tsane ni. Ba ni da takamammiyar ƙawa guda ɗaya, saboda ana tsoron kada baƙin jini na ya shafe su. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin dai ci gaban labarin da Kaltum take bawo Madina. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Hamza Abubakar Malumfashi.
Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.